Wanda ya ce yana da tambaya, ce Allah ya ƙara shi lafiya. Ya ce wani lokaci ne ya kamata mutum ya kiyaye yin bacci a cikin wayannan lokutan?
To, lokutan dai da ya kamata a yi bacci, Allah ya gaya mana wajen nan lailan libasa, wajen nan nahara ma'asha. Ka gani, da daddare za ka yi bacci, Allah ya halatta maka. Duk wanda kaga ya ƙi yin bacci da daddare, yana karatu ko yana wurdi, nan neman yardar Allah yake. Kuma Allah yana ba masu ƙin yin baccin yardarsa, domin shi ya san ba wanda zai ƙi yin bacci sai babban masoyinsa. Yauwa, saboda haka da daddare ya kamata mutum ya yanka ya yi bacci. Ko mun ji yadda Allah ya kasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Kai bacci, ka farka, ka farka, ka tashi, kai alwala, ka tashi kai zikiri. An anjima ka kuma ɗan kwantawa awa ɗaya ko rabin awa, ka tashi. Tare da cewa kowa da irin usulubin da Allah ya yi masa na bacci. Don yanzu wani idan ya ce bari ya ɗan kwanta ya tashi, to magana tashi fa babu ita. Mafi yawan mu haka ne. Saboda haka sai ka san yadda za ka yi lalle a cikin dare ka samu ka kwashi falala Allah. Kowa kala kala ne, kowa da yadda Allah ya yi shi. Ba a, ana son bacci, a kiyayi bacci lokacin da asbahi alfajir ya keto. In alfajir ya keto aka yi assalatu hairun minan naumi, sannan shaiɗan yake fitowa da ma'aikatansa a yi ta girgiza mutane. Don kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alfajir sadiki ya keto, mai kiran sallah ya kira assalatu ta yi, sai shaiɗan ya bi mutumin da ya isa ya tashi ya je ya sallah, ya ta jijjiga shi. Yuhaddi'ur rajula kama tuhaddi'ul umma ibnaha saghir. Annabi ya ce yadda ka san uwa na ɗora hannunta a duwawun yaro tana jijjiga shi ya koma bacci, haka shaiɗan yake jijjiga manyan mutane. Sai ka ji ka ji kiran sallah can, sai ka ji ka ba a mafarki, sai wani bacci mai ƙarfi ya ɗauke ka. Ka gani? Ko kuma ka ji kiran sallah sai kuma kawai ka ce, ko kana ji ka ce bari ya ƙara kiran sallan sannan tashi. Sai dai ka je gari ya waye, shaiɗan ya girgiza ka, ka girgizu, Allah ka kiyaye. To ba a son bacci bayan sallar asubahi. Alfijir ya keto, ka kai bacci. An gama sallar asuba, ka kai bacci. Har sai rana ta hudo. In rana ta hudo, kaga da safe ne. Yanzu rana za ta hudo ƙarfe 6 da minti 5 da minti 10. To alal aƙalli dai wannan duk ya ƙyale bacci har zuwa 6:30, 7 saura, rana ta hudo, za ka yi baccin ka lami lafiya, ba ka da matsala. Za ka yi baccinka. Saboda yin bacci a wannan lokacin yana da matsala, yana taɓa arziki. Ya inganta in dai mutum zai yi bacci kafin rana ta hudo da asuba, to shi da talauci sun ƙulla abota. Ba yadda za a yi mai baccin safe ya samu kuɗi, ko yana da su ƙarshen ta sai ya talauci. Dole mutum, wa musamman almajiri, mu 'yan dago-dago, Allah kawo ya Wahabu ya Latifu, dole ka tsaya cikin safiyan nan kai ta zikiri, kar kai bacci. In dai mutum rana tana hudo masa yana bacci, to na tabbatar maka talauci yana tare da shi. Saboda haka bacci da safe tun ketowa alfijir har rana ta hudo shine babu kyau, akwai haɗari. Baccin da ba a so mutum ya yi na biyu shine lokacin da la'asar ta yi. Idan ba da lalura ba, mutum kar ya dinga bacci bayan la'asar. Sawa'an an yi sallah ƙarfe, ko da bacci kake bayan azahar ana bacci, ƙailula ne duka. In an yi sallah azahar mutum zai iya zuwa ya kwanta ya bacci. In an kira la'asar ka tashi, to kar ka kuma bacci. An gama. Ba a bacci bayan la'asar. Kai kanka za ka ji in ba lalura ba yana sa ciwo a jiki. Jikinka in ya mutu bayan la'asar, to in kai bacci za ka ji abin ya yi muni. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam Yana daga cikin abubuwan da ya tsawatar da bayi bacci bayan la'asar. Har ma ya inganta cewa ya ce wanda yake bacci bayan la'asar, to idan ya haukace, fala yalumanna illa nafsahu. Mai neman taɓuwa, ba ruwan aljanu, ba ruwan makaru, ba sa hannu, to bayan la'asar ya dinga bacci. Yau da gobe in dai ka lizimci baccin la'asar, insha Allahu ba daɗewa za ka haukace. Sai a kai ka Dawanau a yi ma allura, Allah ka kiyaye. Wannan baccin muhimmi ne a nisance shi. Sai bacci bayan magariba. In dai ba in mara lafiya ya yi bacci bayan la'asar, Allah zai tsare shi, lalura ce. Bayan magariba kuma kada mutum ya yi bacci, babu kyau. Wannan ma ya fi muni, dan Annabi har la'anta yi akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan magariba, kamar yadda ya cikin Muwaɗɗa, man nama fala namat ainuhu, har sau uku Annabi ya faɗa. Wanda duk ya bacci, kada idaniyarsa ta ga albarkar baccin. Fala namat, idanuwarsa kar ta yi bacci, to ai tana baccin, balaga ce. Wannan yi bacci, kada idaniyarsa ta ga albarkar baccin. Na haka za ka ga idan mutum yana bacci bayan magariba, miyagun mafarkai zai ta yi, kuma zai dinga samun matsaloli, makaru kuma nan da nan aka yi masa sai ya ci shi. 'Yan kuɗin da kake samu, ɗan nutsuwar da kake ciki, wani yana nan yana jin haushinka ya rasa yadda zai maka. To in kana so a kamo ka a karya ka, ka zama zuba hannu, ka zama Allah sarki, to dinga bacci bayan magariba. Ko gyangyaɗi malam babba baya bari mu yi bayan magariba, karatu ne za a yi. Wanda ba su yi wazifa ba kuma a je a yi wazifa, wanda kuma muka yi da asuba, muka yi da yamma, to bayan magariba za mu zauna salatul fatihi ne, don bayan isha'i karatu za mu zauna. Kada mutum ya yi bacci a waɗannan lokutan saboda akwai matsala. Sai bacci na huɗu shine bacci a masallaci. Shi bacci a masallaci in dai ba da lalura ba, kamar baƙon da ya sauka bai samu masauki ba, to mai masaukinsa Allah, sai ya sauka a masallaci, in ya yi bacci babu komai. Ko ko mutumin da ya tayar da himmar ibada ya zo masallaci ya kwana ibada, kuma lokaci bacci ya ɗan ɗauke shi ya ɗan kwanta ko ya baccin, shi ma wannan babu wani haɗari. Amma mutumin da kawai zai dibi masallaci ya sha fanka, ba gaira ba dalili, ya zo ya ja ya kwanta, ya dinga shirgar bacci a masallaci, to shi ma wannan babban tikitin tsiya ya siya. Mai baccin masallaci shine za ka ji ana cewa ya ce yana ta neman kuɗi baya samu, ba sa taruwa, ko sai ya samu kuɗi da yawa ya rasa mai maye da shi, makiya sun sa masa hannu. A baccin masallaci ne. In dai mutum zai bacci masallaci, to ba yadda za a iya tara abin duniya, ba zai ma samu ba. Saboda haka waɗannan baccicika ya kamata, ya wajaba mutum guda huɗun nan, to mutum ya kiyaye su. Na biyar, muridin da yake da shehi ko ɗan da yake da uwa ko uba, lokacin da bacci za a je a yi, kar ka tafi ka yi bacci, ka tabbatar ka gama da bukatunsu sannan ka je ka yi bacci. Idan mutum ya ga duk baya yin waɗancan, amma shehi zai neme shi ko ba zai neme shi ba, kawai ya gudu ya laɓe yana bacci. Mama ba ta yi bacci ba, ba jiya ta yi bacci ba, bai gaya baba yake ba, baba bai ce je ka ka kwanta ba, ni na kwanta. To in dai mutum zai dinga watsar da iyaye ko malamai, kana tare da shehinka ba ka san ba ka da damuwa me yake ciki, kawai ka tafi ka kwanta, ko mamanka ba ka sanya ta kwana ba, kawai kai dai kawai kai tafiyar ka. To wannan baccin da za ka je ka yi shi, ko da halaccin lokacin bacci ne, akwai musiba cikinsa. Saboda haka mu kiyaye wannan. Mai uwa ko mai uba shi gaba ɗaya ma bai da lokacin bacci, in dai Allah yake nema. Alal aƙalli dare bayan isha'i ka tabbatar wato mamanka ta kwanta, in abin da za ta buƙata duka ka gama, baka tunanin wani abu.
Babanka ka gama da shi, baka tunanin za a ce ina kake, ina wane yake, to sai ka je ka zauna har lokacin baba ko mama ce a wane ka je ka kwanta. Mama ba wani abin da ake buƙata. Ce a ba komai shi to bari ɗan anjima dai na tafi. Ka zauna ka ci gaba da hira da ita. In baba ne ka tabbatar ya ba komai shi a ya kamata ka je ka kwanta. Ka a yau kuma aikace ce a baba wani aiki ai hidimomin ku ai su ne. Yanzu yau ɗin nan baba ai kai ma a'a ba komai ka tsaya. Abin da ya sa 'yan uwa nake wasafa muku wannan daki daki. Hanyar samun arziki kenan. Koren nan na ce ina ta faɗan abu iyaye a kyautata so nake kowa ya jiƙe.